Ko kin so, ko kin ki, ko kin so, sai kin mutu. Qur'ani ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Yawa.
ثم إلينا ترجعون.
Kullu man alaiha.
كل من عليها فان.
Wa yabqa.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Ko kin ki ko kin so, wata rana sai kin mutu, kuma cikin kabari za a danna ki, dan Qur'ani ya ce min haka laqanakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Ko kin ki ko kin so, wata ran za a hura ƙaho sai kin fito daga cikin kabari. Wani fika fi suri fasa'iqa.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض، فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Thumma nufika fihi.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Ko kin ki ko kin so, kina fitowa daga kabari zaki samu mala'iku guda biyu suna jiran ki, su za su kai ki gaban Allah. Wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun.
جاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Ko kin ki ko kin so, sai an auna ayyukan ki. Faman saqulat mawazinuhu.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Wa man kaffat mawazinuhu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا، فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a farfajiyar wannan masallaci na sunna. Menene lakabin wannan masallaci? Masallacin da ake wa lakabi da masallacin Imamu Malik Ibnu Anas rahimahullah. Allah ka ƙara lulluɓe kabarin Imamu Malik da rahama. A kuma cikin wannan gari na Niamey, Malam Bahaushe ya ce Yamai, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya masa albarka. Mutane sun ansa kira. In kana wannan wuri sai ka ce lokacin da aka je Gazwatul Ahzab. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Ka duba sama ɗan adam ne, ƙasa ɗan adam ne, waje gabas da yamma, kudu da arewa. Allah ka sa duka muna cikin masu tafiya aljanna ranar tashin alkiyama. Lokacin da Alaramma Nasiru Gwandu yake sanar da ni wannan gayyata ta wannan wa'azi, wacce shi kuma ya karbo daga Sheikh Muhammad Umar, babban malaminmu da ya kammala wa'azi a halin yanzu. Wato muna cike da abubuwa ƙwarai da gaske a Najeriya. Duk wanda ya san Najeriya da take yanzu tana ɗan tangal-tangal hakan nan, kuma abin da zai iya tallabe ta shine addu'a da wa'azi. To ana cikin abubuwa da yawa. To amma da ya faɗa mun mai gayyatar, wato shine Malam Murtala, wanda kuma ɗa ne a wajen shi Marigayi Alhaji Himadu, Allah ka ji kansa ka lulluɓe kabarinsa da rahama.
Amin.
To wannan ya sa duk rikita-rikitar da ake ciki akwai bukatan a daure a ansa wannan gayyata. Domin wannan gida ba a Nijar ba, a tarihin sunna Afirka ma gaba ɗaya ba za a iya mantawa da shi ba. Alhaji Himadu ba za mu daina masa addu'a ba har iya ƙarshen rayuwarmu. Ni ban taɓa ganin shi da idona ba, amma na samu labarinsa ta hanyoyi da dama, ruwayoyi ingantattu mutawatirai. Yanzu wannan katafaren masallaci da muke ciki, waye gina shi? Katafariyar makarantar nan waye gina ta? Tashi daga nan je ka ƙauyen suka ga irin abin da ya aure. Banda Allah babu wanda ya san taimakon da wannan bawan Allah ya yi wa addini a rayuwar shi. Irin wa'annan gwaraza dole ne a rinka tunawa da irin wa'annan gidaje, kuma ana ƙara musu da addu'a da fatan alkhairi. A ce to ga 'ya'ya a gidan suna gayyatan a zo a yi wa'azi, alama ce da ke nuna albasa ta yi halin ruwa. Da wannan nake faɗin cewa duk zuri'ar da wannan bawan Allah ya bari a duniya, Allah ka mata albarka.
Amin.
Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka.
Amin.
Allah ka tsaida su akan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka azurta su da ingantacciyar aqida irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama.
Amin.
Duk ayyukan alkhairi da ya aikata, Allah ka sa wa'annan kyawawan ayyuka na alkhairi a cikin mizanin kyawawan ayyukansa.
Amin.
Allah ka sa yana cikin waɗanda ka gafartawa. Allah ya sa yana cikin waɗanda suka samu rangwame a wajen Ubangiji.
Amin.
Wannan addu'a muna ci gaba da yin ta wa ire-irensu da Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da su a wannan ƙasa ta Nijar, kuma Allah ya karɓi rayuwarsu, da Najeriya da sauran ƙasashe. Idan ka zagaya wajen su da magaran, akwai irin su Alhaji Hamisu Kwano, suna nan da dama bayan Allah da suka yi wa addini hidima, Allah ya karɓi rayuwarsu. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya ji kansu ya gafarta musu.
Amin.
Ba dogon wa'azi zan yi ba, domin maluma sun gabatar da wa'azi. Lokacin da na shigo na samu Malam Abdulrahman Mahin yana gabatar da wa'azi. Allah maɗaukin sarki ka saka masa da alkhairi. Matashin malami ne mai basira, yana karantar da al'umma kalmomi irin na ilimi. Bayansa kuma shehun malami, malaminmu gaba ɗaya, Sheikh Muhammad Umar, Nijar, Ghana, Togo, Burkina, Najeriya, duk inda ka ga dama ka kai shi babu matsala. Ya gabatar mana da wa'azi a cikin harshen Zabarmanci, kuma ga alama Zabarmawa suna fahimtar me yake faɗa, suna gamsuwa. Kuma ba ku kaɗai kuka ji abin da ya faɗa ba, ni ma duk abin da ya faɗa babu wanda ban ji ba, sai dai inda aka samu matsala kawai shine ba wanda na gane. Allah ka gafarta mana. To ku saurara ku ji. Wato babu abu mai daɗi kamar gida Allah ya azurta su da Islam. A ce gida Allah ya azurta su da musulunci, babu abin da ke da daɗi kamar wannan. A ce ka tashi a gidanku ga ka musulmi, ahlus sunna, iyayenka musulmai, ahlus sunna, matarka musulma, ahlus sunna, yaran gida musulmai, ahlus sunna, babu abin da ke da daɗi a duniya kamar wannan. Idan Allah ya maka wannan, ya maka babban ni'ima wacce take buƙatar ka tsaya ka ƙara gode wa Allah madaukakin sarki. Kada ka damu da wai kaga wani gida sun tashi a cikin kuɗi, a ce wai kaka da kakanni, idan sun yi amfani da dukiyar sun taimaki addinin musulunci, to wannan abun murna ne. Amma idan dukiyar bata amfani Islam ba, akwai wani abun ban sha'awa a ciki? Babu wani abun da yake da ban sha'awa a ciki. Gida musulunci ne ke ɗaga darajar gidan, rashin musulunci shine yake dankwafar da darajar gidan. Idan ka tashi ka samu iyayenka akan musulunci suna gwagwarmaya ta addini, ka gode wa Allah, yanzu ka ƙara samun wata daraja bayan darajar musuluncin da kai kake yi. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ramma a cikin suratul Ahqaf sai Allah madaukin sarki ya ce wa wasainal insana biwalidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه كرها ووضعته كرها
Husna. Allah ya ce mun yi wasiya ga insan. Idan aka ce insan shine mutum, namiji ne, mace ne, babba ne, ƙarami ne, idan aka ce insan duka ya fada ciki. Idan aka ce wasiya ana nufin umarni, umarnin da yake da ƙarfi ƙwarai da gaske, ba lakwalakon umarni ba, umarnin da mai ba da umarnin da gaske yake yana so dole a biyayya ga umarnin da ya ba da. Allah ya ce wa wasainal insana, lalle mun yi wasiya ga mutum bi walidaihi, dangane da lamarin iyayensa guda biyu, uwa da uba. Allah ya ce husna, mun masa wasiya cewa ya kyautata musu. Malaman balaga suka ce wannan husna, ko a wani wurin a ce ihsana, suka ce wannan masdar din ana kiran shi al-masdar an-na'ib an fi'il al-amr, wato masdari ne wanda ya na'ibanci wato fi'ili amri, wato ai an yi husna liwalidaihi husna, wato ya kyautata zuwa ga iyayensa guda biyu, uwa da uba, kyautatawa. Wato wannan umarni ne da Allah madaukin sarki ya ba ɗan adam. Idan ka tashi ka samu mahaifinka a raye ko mahaifiyarka a raye ko duka guda biyu a raye, to yanzu akwai aiki jajawur a gabanka. Menene aiki jajawur da ke gabanka? Shine ka kyautata musu domin su zama hanyar da zaka samu shiga aljanna ranar tashin alkiyama. Duk mutumin da ya zo duniya ya samu iyayensa suna da rai, uwarsa tana da rai, tsoho yana da rai, ko ɗaya daga cikinsu ko su duka biyu, sannan wannan mutumi bai yi musu biyayya wacce ta jawo ya samu aljanna a ranar tashin alkiyama ba, to addu'a ce daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya tozarta wannan mutum, Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya turmuza hancinsa a ƙasa. Wato kenan idan ka tashi ka samu iyayenka suna da rai, Allah ya maka babban taimako, ga wata gajeren ƙofa wacce za ka bi ka samu tafiya zuwa ga aljanna. Aljannarka a matsayinka na musulmi, a matsayinka na ɗa, tana ƙarƙashin ƙafafun wayannan iyaye naka. Abinda ake jira ka tabbatar da cewa ka yi musu biyayya, domin ta wannan hanyar ce za su ɗaga ka samu. Allah ka samu samu. Wanda wannan shine babban bala'in da yake faruwa zuwa ga al'umma a halin yanzu. Matasa da dama, kima da daraja da Allah maɗaukin sarki ya ce a ba iyaye ba su ba su ba. Matsayi da Allah maɗaukin sarki ya ba iyaye, matasa da dama ba su ba su ba. Ya ku matasa, ku ji tsoron Allah. Baƙin ciki ya gama ƙarewa, lalacewa ta gama ƙarewa. Wai ga ka ƙato lafiyayye, ga ka a zaune a ƙarƙashin inuwa ana taɗin bol da kai, alhali ga tsoho can da gatari yana faskare. Wai tsoho shi yake faskara itacen da za a ci a gida, kai kuma kana nan ana zaune da kai ana taɗin Arsenal da Manchester United da Real Madrid da. Wace irin asara ce wannan? Menene amfanin rayuwarka? Menene amfanin haihuwarka da aka yi? Ai daga cikin amfanin haihuwarka, shi Ubangiji baya da lokacin da zai gaza, shi yasa ya zama bai da bukatan mata, bai da bukatan mai ɗa, saboda babu lokacin da zai gaza. Amma shi ɗan adam mai rauni ne, akwai lokacin da zai gaza, shi yasa yake da bukatan mata, shi yasa yake da bukatan ɗa, wanda wannan yaro shine wanda zai taso shi kuma ya tausaya wa uban. A lokacin da yaro yake ƙarami, uban da uwar suke tausaya masa. Yanzu sun tsufa, wa ya saura ya tausaya wa wani? Shi kuma shi ake buƙata ya tausaya musu. Amma kun san abin ban tausayi? Matashi da dama daga lokacin da aka ce yayi aure, to daga nan babu ruwan shi da tsoho, babu ruwan shi da tsohuwa, ta matarsa yake. Shi yasa Malam Bahaushe ya ce da ka haifi dan boko ƙara ka haifa masa mata. Wato shi dan boko da ya sha boko ya koshi, shi babu ruwan shi da tsoho, babu ruwan shi da tsohuwa. Shi damuwar shi a duniya shine matar shi. Wannan yasa baban matar shi yafi babansa cin moriyar dukiyarsa. Uwan matar shi tafi uwar shi cin moriyar dukiyarsa. Kannan matar shi sun fi kannansa cin moriyar dukiyarsa. Yayun matarsa sun fi yayunsa uwa ɗaya uba ɗaya cin moriyar dukiyarsa. Kai akwai wanda zai kai matsayin da ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, idan ƙanin yana so a taimake shi sai ya lallaba wajen matar yayan, sai ta sa baki kamin bukatarsa ta biya. Saboda haka dole ya rinka mata ladabi. Kaga shirgegen ƙato ya je ya durƙusa gaban matar yayansa yana anti. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya fara ambata maka Shine roƙo, bari a maka karatun baya, a tuna maka rawar da iyayenka suka taka kamin ka kawo matsayin da kake ciki a halin yanzu. Sai Allah madaukin sarki ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. A wata kira'a hamalatu ummuhu karhan wa wada'atuhu karha. Mahaifiyarka ta ɗauki cikinka cikin wahala. Daga lokacin da aka ce ta samu ciki, daga lokacin rayuwarta za ta fara canjawa. Yawun bakinta zai tsinke. Abincin da take sha'awa da yanzu ba shi take sha'awa ba. Sai ka ga abu ɗan ƙanƙani sai ta kama amai, ta fara fama da ciwon ciki. Yanzu an ɗauki cikin ka ne yana ƙarami, kana cikin ciki a daidai wannan lokaci. Haka wannan baiwar Allah za ta ci gaba da jurewa. Tana cikin wahala, cikin yana ƙara girma har ka zama murƙusheshen jariri a cikin cikinta, duka tana ɗauke da kai. Daga ran da cikin ya shiga, ita da samun lafiya sai ran da ka fito, amma tana haƙuri tare da kai. Kun san wani abin ban tausayi? Daga lokacin ba ta ƙara jin daɗin bacci a duniya har zuwa ran da za ta haife ka. Idan ciki ya girma, idan ta zo kwanciya sai ta rasa ta ina za ta kwanta. Ta kwanta nan ba daɗi, ta kwanta wannan gefen ba daɗi, ba ta isa ta yi rubda ciki ba, ta kwanta rigingine ba zai yiwu ba. Wato me ake cewa jin daɗin kwanciya da jin daɗin bacci ya riga ya yanke daga idonta a daidai wannan lokaci. Zama da ƙyar, tashi da dabara. Wani lokaci da tsakar dare haka kawai zaka bushi iska, ka rinka shure-shure da harbe-harbe a cikin ciki, kana kai naushi, kana kai naushi, kana boxing, kana kai kafa wam. Wannan baiwar Allah haka za ta rinka mutsu-mutsu, ta rasa inda za ta sa kanta, ta rasa inda za ta shiga duniya ta ji daɗi. Amma duk damuwarta a lokacin shine ya za a yi kai ka rayu, ya za a yi kai ka rayu. Allah kaɗai san daren da ta kare shi ba ta bacci. Wannan baiwar Allah haka rayuwarta za ta koma. Da sanda take amarya kyakkyawa ce, san kowa ƙin wanda ya rasa, kalar gari. Amma yayin da ta ɗauki ciki, cikin ya girma gaba ɗaya, shape ɗinta sai ya canja gaba ɗaya. Yanzu mai gidan ma in ya kalle ta sai ya haɗa da haƙuri. Da in ya ƙura mata ido ta san kallon soyayya ne, amma yanzu in ya ƙura mata ido sai ta ce, "Wato kaga na canja ko?" Wato saboda ita ma ta san yanzu ba kallon soyayya ake mata ba. Labban bakinta sun kumbura, idanunta sun yi ƙanana, kumatunta ya yi suɗu-suɗu, wuyanta ya yi wani tsigigi-tsigigi, yatsun hannu sun kumbura, ƙafafu sun kumbura, ga wani tiƙeƙen ciki, duwawun sun ƙare kamar an ɗaura wa allo zani. Duka wa ya canja mata kala? Duka kai ne, kuma duk ta yi haƙuri. Hamalatu ummuhu kurhan. Wasu malamai suka ce ai daga ma cikin dalilin da yasa aka samu bambancin kira'a, wannan aka ce karhan, wannan aka ce kurhan. Wato ma'ana, wato kurhan wahala ce da kana cikinta kana jin bakan wahalar, amma kuma wahalar kana ƙaunarta saboda kana mata kallon wahala ce mai amfani. Wato wannan ita ce irin wahalar da mace mai ciki take fama da shi. Ga ta tana cikin wahala, amma duk da haka tana son cikin. Kullum addu'a take Allah ya tsare mata cikin, Allah ya sa ta haife shi lafiya. To ba nan tashin hankali yake ba, sai ran da aka ce zai fito duniya, a lokacin tashin hankali yake. Da yana cikin mahaifa yana tsugune, kansa na sama, ƙafafunsa na ƙasa. Ubangiji ya san in an ce ya fito haka, tana yiwa kafa ɗaya ta fito, kafa ɗaya ta yi mai ta makale, rayuwar uwar ta ƙara shiga cikin hatsari. Sai Allah ya sa mala'iku su juya jaririn, sai ya tumbling, sai kafafun su koma sama, kan ya komo ƙasa, upside down. To daga nan kuma sun masabila yassara. In banda Allah ba mai iya sauƙaƙe maka ka fito ta wannan hanyar. Ka kalli jariri, ka kalli hanyar da ya fito, in banda Allah waye sai fitar da shi? Malaman tsubu da sakarci wai suna da maganin wai maganin naƙuda, wai a rubuta mata ya kharuju min bainin sulbi wat tara'ib, wai shine wai maganin naƙuda. Ka ji sakarai, ya ji abin ya ɗan yi kama da Hausa ne, ya kharuju min bainin sulbi, abin da ɗan santsi min bainin sulub, sai shi bai ma san menene ma'anar da ayar take bayarwa ba. Banda Allah ba mai iya fito da jariri ta wannan hanya. Yanzu ka kalli jariri sabon haihuwa, ka kalli wannan rusheshen kan nasa, ta wannan hanyar ya fito. Banda Allah wa ke iya fito da shi? Bayan ya fito, ku tara likitocin Nijar gaba ɗaya su sake mai da shi. Akwai wanda ya isa? Sai dai ya mutu ko uwar ta yi mai ta mutu, ba mai iya mai da shi. Ba yanzu ya fito ba, ta ina ya fito? Ku yi U-turn ku sake mai da shi ciki mana.
Yawan yin addu'o'i irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar na wanda in ya shiga halin kakanika yi zai rinka ainihin wato karantawa, irin su la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, irin su allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri rijal. Addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar na idan mutum ya shiga halin kakanika yi yake neman taimako da ceto na gaugawa daga Allah madaukakin sarki. To irin wayannan addu'o'in ana so mace mai ciki ta rinka me? Ta rinka yawan karanta su. Don lokacin tana kan boda, kafar ta ɗaya na Najeriya, kafa ɗaya na Nijar, ba san inda za a gangara ba. Haihuwa ta zo, an yi nishin naƙuda, cikin taimakon Allah yaro ya fito. Wata sai ta suma kamin yaron ya fito, wata ita kaɗai ta san azabar da ta sha. Amma yaron yana fitowa, tana dawowa cikin hankalinta, me za ta ce? Ku miƙo min shi. Duk wahalar nan da ka bata da azabar da ka bata, bata tsane ka ba. Har yanzu ba ta jin haushinka. A ƙa'idar ɗan adam, duk wanda ya bashi wuya, an mutum ya baka wuya, son shi zaka yi ko ƙin shi zaka yi? To ita tsohuwa wace irin wahala ce baka bata ba, amma duk wannan bakan wahala da ta ci, son ka take ko ƙin ka take? Ku ga wahalar da ya bata, amma kuma ƙaunar shi take. Da wannan ne malamai suka ce iyayenka babu abin da za ka iya a duniya ka biya haƙƙinsu, sai dai ka yi gwargwadon abin da ka iya, Allah ya sa mashi albarka. Kun san dalili? Saboda su a lokacin da suke maka wannan hidima, suke maka wannan ɗawainiya, suna maka ɗawainiyar da hidimar, kuma suna ƙara ƙaunarka, kuma suna addu'ar Allah ya baka tsawon kwana. Kullum tsohuwa addu'a ta, yaron nan dai Allah ya raya mun da shi, Allah ka girman da shi, Allah ka samu ga girmansa. Tsoho kullum addu'a sa, yaron nan Allah ka rayar mun da shi. To amma kai yanzu da kake kyautata musu, kana kyautata musu ne, amma kuma kana addu'a su mutu. Ƙarya nake? Ah, yanzu mutum yana ƙoƙarin kyautata wa iyayensa, aka ce Allah sarki, Allah ramma kana da ƙoƙari sosai yadda ake ta jigila jigila da dattawan nan, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya ce ƙwarai muna iya bakin ƙoƙarin mu, mu dai addu'a mu dai Allah ya sa mu rabu lafiya. Ku rabu lafiya, waye ya mutu, kai ko shi? Kullum da me yake faɗi? Allah sa mu rabu lafiya. Tsakaninka da Allah da kace Allah ya sa ku rabu lafiya, wane ne zai mutu cikin ku idan za a rabu? Kai ka mutu ka bar su ne ko su su mutu su baka? Su mutu su baka. Kaga kana kyautata musu kana fatan mutuwarsu, su kuma suna kyautata maka suna fatan rayuwarka. Wannan ne dalilin da yasa abin da suka yi yafi tsada baka iya bin shi. Shine hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Ya ku yaya, ku kalli wahala da ɗawainiya da iyaye suka sha. Allah ya ce wa hamluhu, da ɗaukan cikin jaririn, wa fisaluhu, da yaye shi bayan an gama bashi mama ya sha. Allah maɗaukin sarki ya ce 30 shahara, wata 30 inji Allah. Wata 30 za ta yi tana wahala. Yanzu ta haiho ka, wahala ta kare? Ba ta kare ba. Yanzu a shiga wata sabuwar wahala. Ita ce wahalar me? Wahalar reno. Ita ce wahalar reno. Yayin da ta fara reno, duk abin da za ta ci tana taka tsantsan da shi. Tana me? Me yasa? Saboda tana tsoro kar ka sha a nono ya mata illa. Karka sha a nono ya maka illa kana jariri. Da an ce ga kaza da ci, to in na ci yaron nan ya sha nono, cikin shi ba zai kulle ba kan a ce a ba zai kulle ba. Yanzu ita ba daɗinta take ji ba. Yanzu menene damuwarta? Rayuwarka ita ce damuwarta a wannan lokaci. Allah sarki, ka ɗauke ta ka mata fitsari, ta sha kwalliya, ta yi ado, ta ɗauko ka, ka mata zawo a kyakkyawan zanin nan nata, ba za ta falle ka da mari ba, sai ma ta fashe da dariya, ta ce Allah sarki, ashe yaron nan duk mutsu mutsu da yake ji cikin ne ya daure. Kun ga alhamdulillah yanzu cikin ya kwance. Ku kalla fa, ka bata mata jiki amma murna take yi, ranta bai ɓaci ba. Cinyarta nan ne gadonka, eh? Nonanta nan ne abincinka. Dan mugunta kuma kana fara haƙora sai ka ce nan zaka fara wasa su. Kawai jariri sai ga ya kama kan nonon mamar ya cije, sai ya rufe ido ya shiru. Amma uwar haƙuri za ta wata 30. Wa hamluhu wa fisaluhu 30.
Ya zai ciyar da ita. Daga ran da ka samu ciki, in ba ta da lafiya, shi zai yi jinya, shi zai nemo likita, haka za a yi ta fama. Ciki ya girma, an zo wajen haihuwa, haka za a yi ta fama. Shi dai ɗawainiya ba ta ƙarewa, haka za a yi ta fama da kai, ana tattalin ka, ya za a yi ka zama mutum. Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Allah ya ce hatta iza balaga ashuddahu. Yaro kuma yanzu an ci gaba da tarbiyyarsa. Eh? Tun yana me? Tun yana ƙarami. Tun wato wuyan bai tsaya ba, har wuyan yayi me? Ya tsaya. Tun bai gane komi, har ya dawo ya fara me? Ya ainihin wato fara ganewa. Shi yasa malamai suka ce akwai ayoyi Alkur'ani mai girma da Allah yake jero su abubuwa guda uku. To wayannan abubuwa guda uku a bisa wannan tsarin ne ɗan adam wato yake samun ilimi da gane duniya da shi. Za ka ga in kana karanta Alkur'ani mai girma, sai Allah mai girma sai ambaci abubuwa guda uku, ya ce shi ya ba ɗan adam, sai ambaci as-sam'a, sai ambaci al-absar, sai ambaci al-af'ida.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
To karo wata.
وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Ai ba gaba muka ce ba, sai ka karo mana irin wannan aya.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Wato duk inda Alkur'ani mai girma ya magana a kansu sai ya fara da as-sam'a, ji. Yayin da jariri ya zo duniya, kamin idon sai ya fara gani, ji yake farawa da shi. Me yake farawa da shi? Ji. Sanda yake fara ji, idanun ko kaga idon abu ne, idon bai iya bambanta tsakanin abubuwa. Da za ka yi haka haka har ka taɓa idanun, za ka ga bai kyafta ba, saboda daidai lokacin ga idon amma ba a sa wa idon ganin irin naka a cikin idon ba. A yanzu me ake da shi? Amma an sanya wa kunnen ji. Ko bacci yake, an yi motsi mai ƙarfi sai ya farka, saboda yana me? Yana ji. Shi yasa Allah madaukin sarki ya fara ambatan ji. Bayan ji sai al'abasar, wato sai gani, shine abu na biyu. To daga nan kuma sai ya fara me? Sai ya fara gani. To daga nan sai ya zama al'af'ida. Daga nan kuma sai a bashi wato zuciya da za ta iya tunani. Yayin da ta fara aiki na tunani da bambance abubuwa, a lokacin da in ka miƙa hannu za ka ɗauke shi sai ya ƙi, saboda yanzu ya fara gane menene wannan nashi ne wannan. To ɗan adam yana ci gaba da tafiya, yana girma. Da sanda yake ƙarami, wuyan kamin ya tsaya aiki, ƙugun kamin ya tsaya aiki a iya zaunar da shi. Wata ran sai kaga har ma yana ɗan tattakawa. In ya taka ɗaya, biyu, uku, ya je zai faɗi, a tare shi, iyayen ana ta dariya, ana murna, ana ai ya fara samun kafa. Da ya taka ɗaya, biyu, to wannan da kuke gani ya taka ɗaya, biyu, uku nan ya faɗi, idan aka tura nan gaba, idan ya falle da gudu, da uwar da uban ba mai iya kamo shi. Ko laifi ya uwar tana so ta hukunta shi, ta yi za ta kamo shi, idan ya falle da gudu da ta bi sai ta tsaya, ta ce ina nan za ka dawo. Oho, yanzu zai ba za a iya kama shi ba. To haka za a yi ta ƙara girma hatta iza balaga ashuddahu, har zuwa lokacin da kuma ƙarfinsa zai cika. Yanzu ya zama cikakken saurayi. Wa balaga 40 sana, ya kai tsawon shekara 40. To samartaka malamai suka ce nan ne zangonta, ƙarfinka ya gama cika kenan yayin da ɗan adam ya kai shekara 40 a duniya. To amma kun san abin da zai baku tausayi? A lokacin da ya kai wayannan shekaru, a lokacin ne zai aure. Idan ya aure ya fara samun 'ya'ya, sai kuma hankalinsa ya koma kan matarsa da 'ya'yan shi. A lokacin kuma sai zama babu ruwan shi da tsoho, babu ruwan shi da tsohuwa. Allah ka raba mu da irin wannan rayuwa. Idan rayuwa ta zama haka, an shiga bala'i. Allah ka gafarta mana. Na taɓa gaya muku wani abu da ya taɓa faruwa. Wai alhaji ne ya je kasuwar ƙauye. Da ya je kasuwa ta yi kyau, saboda haka da zai dawo sai je ya samu wasu dakwalan kaji sai ya saya, ya sa aka gyara su aka gasa don kar su huce su yi sanyi. Sai ya je ya sayi kula. An san kula wacce mata ke sa abinci da ba za ya huce ba. Me ake ce mata nan? Tarmus. Sai ya je ya sayo tarmus, sai ya saka kajin a ciki, aka kulle saboda kar su huce. Kun san waye sayawa? Matar shi. Da ya matsa gaba sai ya ga wata tsohuwa tana sai Wannan akwai azzalumi. Kun sa abin tausayi? Bai dawo gida da wuri ba sai cikin dare. Daga zuwa sai ya fara bi ta ɗakin mahaifiyarsa domin ya kai mata rogo. Yana cewa assalamu alaikum, ya ɗauka ta yi bacci, sai ta ce wa alaikum assalam. Kawai sai ga ta taso ta fito da hijabi da tasbaha a hannunta. Inna baki bacci ba? Ta ce bacci ɗan nan, baka san ka yi dare ka wuce lokacin da kake dawowa ba. Ɗana ya tafi kasuwa ya dare bai dawo ba, ina ne ina bacci? Alwala ne tun da sallar nafila nake, ina tasbihi, ina hailala, ina hauƙala, ina roƙon Allah ya kare ka ya dawo da kai lafiya. Amma yanzu tunda Allah ya tsare ka ya dawo min da kai lafiya, zan iya kwantawa yi bacci. Sai ɗauko rogo ya ce ga rogo na sayo miki. Ta ce Allah sarki ɗan nan, kuma har da wata wahala aka ƙara yi haka. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Rogo ne, a na gode, na ta karɓa hannu biyu. Ga kularsa ta kaji ya rungumo, tarmus cike da kaji, sai wuce ɗakin matar shi. Yana zuwa ya samu ta kulle ƙofa, ta kunna air condition, climatizen, ta kunna climatizen, tana ta shirka bacci, babu abin da ya shafe ta. In ya ga dama ya mutu a can, ya ga dama ya dawo. Ya zo ya kwankwasa ƙofa, shiru. Tun yana kwankwasawa a hankali ya fara bubbugawa, shiru. Kai ƙarshe fa ya gane fa aikin aiki ne jajawur. Ya aje tarmus, ya rinka dukan ƙofa bil haƙƙi da gaskiya. Da ƙyar sannan ta buɗe ƙofa. Tana tasowa tana buɗe ƙofa, sai ta kalle shi, sai ta wani irin tsaki, kawai ta juya ko kallonsa ba ta yi ba. Ya ce a ya na dawo kuma ko maraba babu, kawai daga kin san tsawon lokacin ɗauka yana buga ƙofa kamin ki buɗe, kuma ko magana ba za ki ba sai ki juya za ki je. Ta ce kai saurara ka ji, ni ko a gidanmu ban saba da wannan sakarcin ba. Ni ban ce dole sai ka dawo gidan ba. In ka san ka yi dare ka tsaya can ka kwana. Waye ce sai ka dawo? Ina bacci za ka yanke min bacci, ka sa min ciwon kai a banza. Ni billahi lazi ko ina gida ba a tada ni a bacci, ina bacci. Allah ya fara saka wa tsohuwa ko bai fara saka mata ba? Saboda ya ci amanar tsohuwa. Wallahi duk wanda ya fifita matarsa akan uwarshi sai ya shiga bala'i duniya da lahira. Allah bai jira sai an je lahira, tun daga nan duniya Allah zai haɗa ka da bala'i. Kuma ana jiran ka ne ka taka dandamali na kiyama ka ci dukan bala'i daga wajen mala'ikun azaba. Tsohuwa ba za ta sha wannan aikin gaba ɗaya zama a banza ba. Ya zama yanzu kai jin daɗin rayuwarka da son zuciyarka shi ne kaɗai abin da ka sa gaba. Ya ce to yi haƙuri, ga kaji na sayo miki. Ta ce aje can. Ko kallonsa ba ta yi ba. Ta juya ta kwanta kan gado, ta juya ta kalli bango kar ma ya sa rai. Ta jawo bargo ta lulluɓu, ta yi wani abu da Bahaushe yake cewa kari uku da soke, kawai ta ci gaba da bacci. Wannan shine hatsari da illa da ke cikin wulaƙanta iyaye. Ka ɗauki uwa ba ta da daraja, za ka saya wa matanka zani mai tsada, super wax, super holland. Za ka je ka samo galila mai tsada, Bazoum, ka ɗinka wa matarka mai tsada. Amma tsohuwa kuma ka samo ta yi atamfa, Nigerian wax, Niger wax, bacinki ya ja miki, gwaggo sha'u, Java, ka haɗa tsohuwa da shi. Tsoho, ka je ka samu wata wulaƙantacciyar sutura. Wai an yi magana, ka ce to ai tsoho ne, bai san rigar zamani ba. Bari in tambaye ka tsakaninka da Allah, kai san da kake ƙarami, ka san rigar zamani? Amma tsoho in yana da hali, ta zamani yake siyo maka ko ba ta zamani yake siyo maka ba? Kai a lokacin aka siyo ka maka fitsari da kashi kake yi a ciki. Amma duk da haka shi ita zai siyo. Kamata fitsarin a wanke, kamata kashin a wanke. Sai yanzu tsoho da zai iya a masa ɗinki irin na dattawa, a samu Bazoum mai kyau, ya saba, Ya fito cikin daraja da mutunci, ya je masallacin Juma'a, ya yi ibada, ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah ga ɗana, Allah ka masa albarka. Wai sai yanzu da zaka ce baka san kimar shi ba? Sai yanzu tsohuwa wacce ita ce za ta ɗaga hannu ta maka addu'a Allah ya karɓa cikin gaugawa, ka ce baka san kimar ta ba. Kai samari, ku saurara ku ji. Wallahi tsoho da tsohuwa, mahaifi da mahaifiya, idan za su yi maka addu'a ba su da buƙatar sai sun ja ayatul kursiyu, ba su da buƙatar sai sun ja falaki da nasi, ba su da buƙatar dogon protocol. Da sun ɗaga hannu sun ce, ya Allah ga ɗana, Allah ka masa albarka, an gama. In suka ce, ya Allah ga ɗanmu mun haifo shi ya wulaƙanta mu, Allah haɗa shi da bala'i, an gama a wannan lokaci. Ba su da buƙatar sai su yi doguwar addu'a. Annabi Musa alaihi salam ya taɓa yin addu'a ya ce, ya Allah ina so ka nuna mun wanda zan zauna da shi a gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Makwabci na a gidan aljanna nake so, ya Allah ka nuna mun shi tun daga nan duniya. Allah ya ce, ya kai Musa, ci gaba da zama inda kake, duk wanda ya fara wucewa gaban ka shine. Annabi Musa sai ya zauna ya kurawa hanya ido. Sai ga wani saurayi ya zo, wani samari ya wuce yana sauri. Annabi Musa sai tashi ya bi shi. Ya san wannan shine abokin zamansa a ina? A cikin aljanna. Kusan me yake faruwa? Yana bin wannan saurayi sai ga saurayin ya shiga wani gida. Katangar gidan ba ta da tsayi, daga waje kana iya ganin me ke faruwa. Wannan saurayi yana shiga sai ya shiga ɗaki, sai ya ɗauko ta tsohuwa, sai fito da ita waje, sai ya ɗauko wani ƙunshi, sai ya ga yana mammatsa wani abu yana sa mata a baki. Bayan tsohuwa ta ci, ya ba ta ruwa ta sha, sai ga tsohuwa ta daga hannu ta masa addu'a, sai ya ɗauke ta ya maida ita cikin ɗaki. Da ya fito sai Annabi Musa ya tare shi. Ya ce, kai saurayi, ya ce eh. Ya ce, da Allah wace ce wannan tsohuwar? Ya ce, mahaifiyata ce. Me ka kawo mata? Ya ce, tunda ta tsufa babu abin da take so kamar hanta. Shi yasa ni kuma zan je ko da ko ne sai na yi, sai in samu kuɗi sai in siyo mata hanta. Ba ta da haƙora saboda ta tsufa, sai in mammatsa sai ya yi laushi, sai in rinka bata tana ci a hankali a hankali. In ba ta ruwa ta sha sannan in maida ita cikin ɗaki. Annabi Musa ya ce, to bayan ta gama ci ta sha ruwa, na ga ta daga hannu tana maka addu'a, me take faɗa? Ya ce, to ai bai shafe ka ba. Ya ce, a na haɗa ka da girman Allah ka gaya min me take faɗa. Ya ce, wallahi wata addu'a ce tana ta daɗe tana yi mata shekara da shekaru. Duk sanda na kyautata mata sai ta daga hannu ta ce, ya Allah ka ga yadda ɗana ke wahala da ni, ka ga yadda ɗana ke kyautata mun, ya Allah ka sa ɗan nan nawa ya zama makwabcin Annabi Musa a gidan aljanna. Annabi Musa ya kalle shi ya ce, kai abshir, fa inna Allah ta'ala qad istajaba da'awata. Allah madaukin sarki ya karɓi addu'a. Ya ce, ya kai kasan Allah ya karɓi addu'a ta? Ya ce, ana Musa Ibnu Imran. Ya ce, ni da kake magana da ni, ni ne Musa ɗan Imran da take cewa Allah ya haɗa ka tare da shi a ranar tashin alkiyama a gidan aljanna. Na roƙi Allah ya nuna mun abokin zamana a gidan aljanna. Ubangiji ya ce duk wanda ya wuce shi ne, kuma kai ne ka fara wucewa. Jurayj malami ne a cikin Bani Isra'il. Saboda tsabar ibada ya ga zama cikin gari ma matsala ne, sai ya fita bakin gari ya je gina masallacinsa. Masallacin bene ne, a sama yake yana ibada, ƙasa kuma ɗaki ne. Nan ya tare banda bautar Allah ba abin da yake yi. Kun san me yake faruwa? Sai ga mahaifiyarta tana so ta gan shi, sai ta zo, shi kuma yana sama yana sallah. Ita daga nan ƙasa sai ta kwala masa kira, Juraiju, Juraiju. To shi kuma sallah yake. Ya ce, ya rab ummi wa salati, ya Ubangiji ga uwata na kira ta kuma gani a gaban ka ina sallah. Sai ga ai a gaban Allah yake, bai kamata ya ansa ba. Sai ya ci gaba da sallah. Tsohuwa ta tafi. Washe gari ta ƙara dawowa sai ta sake samu daidai yana sallah. Ta kwala masa kira, Juraiju. Ya ce, ya Allah kuma an ƙara, yau ma gashi sallah nake. Bai ansa ba. Washe gari ta ƙara dawowa ta ƙara samu yana sallah. Ta ce, Juraiju. Ya ce, ya Allah yau ma an sake gashi sallah nake. Bai ansa ba. Shi uwar ta fusata. Sai ta ce, ya Allah ɗana ne kaji ina kiran shi ya ƙi ansa. Allah kar ka kashe shi sai ka haɗa fuskarsa da matan banza. Kawai ta juya ta tafi. Wannan kalmar da ta faɗa har Allah ya karɓa. Kalmar nan da ta faɗa har Allah ya saurara. Kun san me yake faruwa? Akwai wata galleliyar karuwa a cikin garin. Sai na ce, wai shi wancan Ustaz ɗin da ya koma bayan gari, wato duk mu nan gurin ba mu san me muke ba sai shi.
Fara yaɗuwa cikin gari. Idan ta je ba hawa take wajensa ba, akwai wani mai kiwon tumaki, idan ya je kiwo ya dawo sai ya zo ɗakin da ke ƙarƙashin masallacin, a nan yake kwantawa sai ya bacci. Sai ta zo wajen wannan mai kiwon tumaki, ta rinka masa hila da rakwarkwasa da kwalisa da rangwada irin ta mata har ta shawo hankalinsa, ya fara yin zina da ita. Kamin a ankara ya ɗirka mata ciki. Ciki yana girma, tana haihuwa, kewaye miki ciki? Sai ta ce Juraiju. To kusan dama babu abin da ake so kamar a samu malami ya yi laifi. Yanzu a Yamai ɗin nan, a Niamey ɗin nan, takadaru suna nan, kowa zai yi shegantaka shi ya kwana lafiya. Amma da za a dan zagaya wani wuri a samu Imam Abdallah da wata 'yan bazawara 'yan dirariya mai ɗan shan kalangu, a ce wani ma in ya zo ba da labari sai ya ce billahi lazi ustazai sun kare a duniya, ba wani malamin Allah da ya saura. Akwai wanda ta kusa iska wai yanzu ba wai ba wani malamin Allah. Na ce sai jahilan Allah su suka saura. Sai ya shiru ya ce to Allah yana da jahilai ne? Na ce to tunda malaman Allah sun kare, ai bai kamata Allah ya zama bai da kowa ba. Kamin a ankara yana sama yana sallah sai dai ji ana ruguza ginin daga ƙasa. Aka rusa masallacin, aka sauko da shi. Yana menai ana zaka sani. Aka rinka masa duka, aka sussuka shi sussukawa, haka aka tarerayo shi, an yi jina-jina da shi, aka kawo shi gaban mai gari. Bayan ya dawo hankalinsa, menai? Sarki ya ce baka san me kai ba, a kira wannan karuwa. Ta zo da jariri, aka ce ke yi bayani. Ta ce ga yanan shi ya zina da ni, shi ya mun ciki, na haifi wannan yaron, wannan yaron ɗansa ne. Aka ce to kai aka rama kalla aka kai wannan ciki, cikin shege har ta haihu. Sai ya yi shiru. To mutumin kirki duk sanda ya shiga cikin musiba, abin da zai fara tunowa shine wani laifi wa Allah. Mai imani da ya shiga cikin bala'i, abin da zai fara tunawa ba wai waye jawo masa ba, a abin da zai fara tunawa shi wani laifi wa Allah, me ya tsokano. Kun san dalili? Wa ma asabakum min musibatin
وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Zahara al-fasadu fil barri wal bahr.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Wa idza arada Allahu biqaumin
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من
وال. Duk sanda kaga wata musiba ta same ka, to ka tsokano Allah ne. Hannunka ya jangwalo, fara tuna me kai wa Allah. Ɗaya daga cikin magabata ya ce ko matata ta ban haushi, ko yaro na ya ban haushi, kamin na kalli abin da ya mun sai na fara tuna kan mene wa Allah ne har Allah ya turo wannan ni ma ya taɓa ni. Ya ce abin da zan fara tunani a kansa kenan. Sai fara tunanin me wa Allah, wace dokar Allah ya taka har Allah ya jarrabe shi da wannan bala'i. Kamar shi karuwa ta zo da ɗa marar uba a ce shi ya ciki, kai akwai laifin da ya wa Allah, menene? Can sai ya tuno ai mahaifiyarsa kwana uku tana zuwa tana kiran shi yana sallah, bai ansa ba. Sai ya gano rashin ansa kiran mahaifiyarsa shi ya jawo masa wannan bala'i. Kun san me yayi? Sai ce da Allah yana so a kira masa mahaifiyarsa. Aka ce ke ki zo dan kira kiran ki. Tana zuwa ta samu an masa duka, yayi jina-jina ko ina jini a jikinsa. Hankalinta ya tashi, ta rungume shi. Lafiya me ya same ka? Ya ce karki damu, abu ɗaya nake roƙo a wajenki. Kin zo kwana uku a jere kina kira na ba ansa ba. Ta ce ƙwarai da gaske. Ya ce to wallahi sallah nake a wannan lokacin, ina tsaye gaban Ubangiji ne. Sai na ga tunda sallah nake yi bai kamata in ansa ba, amma na gane kin yi fushi, ina roƙo ki gafarta mu. Ta ce Allah sarki, wallahi raina ya ɓaci, an ne wata ya addu'a. Allah ya ji, Allah ya gafarta maka. Allah ya me? Allah ya gafarta. Sai na yafe maka. Tana cewa ta yafe masa, ya san matsalar ta ƙare. Sai ce kai ya kawo jariri. Ana zuwa da Jaririn sai ya sa yatsa sai ya zunguri kwiɓin jaririn. Ya ce, kai ya gulam, man abuk? Ya kai jariri, wane ne babanka? Jariri ne ba a daɗe da haiho shi ba cikin zanin goyo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ya ce sai jaririn ya daga kai ya yi magana. Yana cewa, ya gulam, man abu? Jariri sai ya dago kai ya ce, ra'il ganam, mai kiwon tumakin nan da ke bacci a ƙarƙashin masallacin ka shine babana, shi ya mata ciki aka haihu ni. Matsala ta warware ko bata warware ba? Ƙarshe suka ce za mu gina maka masallacinka da zinari. Ya ce a ku gina min na ƙasa kamar yadda kuka rusa shi. Wannan yake nuna maka ita tsohuwa kana taɓa ta da ta ce ya Allah ka shiga bala'i. Kana kyautata mata da ta ce ya Allah taimaki ɗana, taimakon Allah ka same shi duniya da lahira. Kenan idan kana da hankali me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata ka yi shine wa'annan iyaye ka kyautata musu. Wallahi akwai tsofaffi suna nan da yawa, rashin kula ta 'ya'ya shi yasa zaka ga wata irin furfura ta bala'i ta feso wa tsoho lokaci ɗaya, gabansa a yayi wani rugu-rugu ya. Idan kuna gardama samari ku jarraba, idan kana da mahaifi ya fara tsufa, yi ƙoƙari ka rinka yin buge-buge, ka rinka samun abin da zaka tallafa mashi kullum. Ha? Samu gwangwanin madara da bombita da obalti da gudi-gudi, ka rinka haɗa masa shayi mai kauri yana korawa. Samu yar gasassan hanta da ɗan kana ɗan haɗa masa da ɗan ganye-ganye da ƴan ƴaƴan itace, ƴaƴan itace. Ka san wani abu? Wallahi tsufan ma sai ya fasa. Da tsufan ya tasa shi gaba, wallahi sai ga dattijo ya fara murmurewa, yana koma wani ɗan matashi matashi haka. Wata ran da zaka zagayo cikin gida bai sani ba, sai ka same shi yana ɗan wasu ƴan tsalle-tsalle haka saboda ya riga ya warware. To amma kun bar dattawa cikin wahala ba ku taimako shi, ta yaya Allah zai sa wa rayuwar ku albarka? Allah ka sa wa rayuwar mu albarka. To amma shi wannan yaro da Allah yake maganarsa ya ce wa balaga 40 sana, me ya faɗa wannan lokaci?
قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي.
Kala sai ya ce rabbi ya Ubangiji, auzi'ni, ka cusa mun mana ya Allah, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, yadda zan gode wa ni'imarka wacce ka ni'imtar da ita a kaina ya Allah. Ya Allah, ka bani ikon gane ni'imarka babba, ni'imarka mai girma wacce ka mun ya Allah. Wace ni'ima ce wannan? Ka fito ne a gidan musulunci. Wace ni'ima ce wannan? Babana na tashi na samu musulmi ne. Da Allah ya ga dama sai ka tashi ka samu babanka wani shirgegen baba guje ne, ko ka samu babanka wani fafaroma ne a coci yana Allah uba, Allah da Allah ruhu mai tsarki. Ganin damar Allah ne yasa aka haife ka a gidan musulunci. Kai tun farar safiyar da ka buɗe ido musulmi ka samu kanka. Wannan ni'ima ce daga wajen wa? Ni'ima ce daga wajen Allah madaukakin sarki. Ni'ima ce babba daga wajen Allah. Ka tashi ka samu mahaifiyarka musulma, da mahaifiyarka da mahaifinka suka yi aure na sunna aka haife ka. Da Allah ya ga dama wani ɗan banza ne zai ɗirka wata ‘yar banza cikin shege a haiho ka. Mu ga wanda zaka ɗaga wa Allahn ka faɗa a cikin masallaci. Da ka fara a ce oho, mu da muka san tarihi muka zauna da dattawa kowa mun san asalin shi. Laifinka ne ba laifinka ba ne, amma da an faɗi wannan magana dole kafafunka su yi, saboda ka san kaddara ta riga fata. Kenan ni'ima ce aka haifo ka ta hanyar auren sunna, ka fito gidan musulunci, ka fito gidan sunna. Tun kana ƙarami babanka na kan aƙida, mahaifinka kan sunna, mahaifiyarka kan sunna, ko kuma bayan an haiho ka kun girma, ga ka da rai, ga babanka da rai, ga mahaifiyarka da rai, duka kun gane sunna, kuna kan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan babban ni'ima ce da kana buƙatar ka gane wannan ni'ima, ka samu lokacin da zaka zauna kai wa Allah godiya akan ta. Da tun kana jariri za a zagaye ka da layu. Kaga jariri nan gurin an rataya sai ka ce dan kokuwa. Tun yana jariri nan an rataya masa wasu kwandaga kwandagan layu, a nan wuya an rataya masa wasu kwandaga kwandagan layu, ga wata azurfa, ga goran ruwa, ga wani zare an masa kulle kulle, wai maganin baki. Bakin gidan wa kuma da yaro mushriki tun yana jariri. Amma kai Allah ya taimake ka fito gidan sunna, tun kana Wa izuka bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Addu'ar da annabi ke tofa wa jikokinsa, mahaifinka ke tofa maka tun kana ƙarami, ya kamata ka gane ni'ima ce babba ka samu daga wajen Allah. Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Sayyidina Abubakar ya samu kansa a irin wannan lokaci, ga iyayensa musulmi, ga shi musulmi, ni'ima kan ni'ima, ni'ima kan ni'ima, rahama kan rahama, farin ciki kan farin ciki. Wa an a'amala salihan tarda. Ya Allah, ka cusa mun yadda zan gane wannan ni'imar da kai mun akwai buƙatar saboda ita ni kuma na maka godiya. Wace godiya ce zan maka? Shine na aiki na ƙwarai, aiki na alkhairi wanda kai Allah ka yarda da shi. Ashe aikin alkhairi ma kana da buƙatar ka roki Allah, Allah ya rinka sauƙaƙe maka shi. Domin akwai wanda zaka samu shi kullum harkar bala'i aka sauƙaƙe mashi. Dama sai Allah ya ga dama zai sauƙaƙe maka. Qur'ani cewa fa amma man a'ada wattaqa
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى.
wa saddaqa Me za a mashi in ji Allah? Wa amma man bakila wastagana
وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.
wa kazzaba bil husna. Me za a mashi? Me za a mashi? Kai kai shi wuta ka dawo ala rama.
وما يغني عنه ماله إذا تردى.
Iza taradda. Ai da kake iya tasowa ana kiran sallah ka yanke bacci, ka yi alwala ka taho masallaci, ai rahama ce daga Allah, Allah ne ya sauƙaƙe maka. Akwai wanda ba tashi hankali a wurin shi a duniya kamar a ce da asuba ya zo masallaci. Wallahi a makaranta muna da wata makaranta a Gombe, Markazu Tahfizul Qur'an wa Dirasatil Islamiyya. Na karantar a makarantar. Wani ya taba kawo mana karan matar shi, wai ta ce mashi mutumin banza. A dokan makaranta wannan kalmar tana iya sa a kore ta daga makarantar. Aka kira ta, aka kira ga miji ya zo. Ke kina ɗaliba a makarantar sunna, ki kalli fuskar mijinki ki ce masa mutumin banza. Wannan baiwar Allah ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka rama kalla, idan Allah ya san gobe zan gaya wa mijina irin wannan bakar kalma, Allah ya karɓi raina yau kamin goben ta yi. Ta ce ai ba zai yi ba. Da muka kalle ki sai muka ga dan fara musu, to me kike nufi? Me ya bambanci da abin da kika faɗa? Sai muka gane yayi ƙari ba abin da ta faɗa ba kenan. Sai muka ce a to dakata dakata, ke yi bayanin me ya faru. Ta ce aka rama kalla labarin bai da daɗi, amma tunda an ce na yi bari na yi bayani. Ta ce gidanmu muna maƙwabtaka da masallaci. Tarbiyyar da na samu a wajen iyayena tun kamin ya aure ni, idan dare irin kamar ƙarfe 4 ƙarshen dare, to mahaifiyata takan tada ni mu tashi mu yi alwala mu yi sallar nafila har zuwa lokacin sallar asuba. Ta ce to na saba da wannan tarbiyya, da ya aure ni idan wannan lokacin yayi sai in tada shi. Ta ce ala gafarta malam, har hadisi mun gani ana so mace ta tada mijinta ko miji ya tada matarsa. Muka ce ƙwarai da gaske hadisi. Ta ce to idan na kuskura na tada shi, idan ya fara mun bala'i zaka ɗauka duniya ce za ta tashi, wai na yanke masa bacci. Ta ce abin ya dame ni na faɗa wa mahaifiyata, sai ta ce to ke ki rinka tashi shi ki yi shi ki ƙyale shi har sai asuba ta yi, sai ki tada shi ya sallah asuba. Ai a hankali a hankali zaki koya mashi ba rana ɗaya ba. Ta ce ala gafarta malam, daga nan na daina tada shi. Sai idan an kira sallah asuba za a shiga masallaci, wani lokaci ma sai an tada kabbar harama, da ƙyar zan samu in tada shi. In na tada shi to wannan yinin har rana ta faɗi muna faɗa da shi ba zan ga fara'arsa ba. Ta ce to jiya na tada shi da asuba don ya tafi sallah masallaci, sai ya kama faɗa, ba irin zagin da bai mun ba. Ta ce haba mai gida, ƙauna nake, ƙauna ce ta sa nake tada ka. Ina so in kiyama ta tsaya ni da kai a ba abin da ke da daɗi kamar a ce ga mu aljanna tare da 'ya'yanmu. Ta ce shi yasa nake tada ka. Ta ce masallacin nan kusa da gidana yake. Liman aladan ya kiran sallar farko in kalli mijina yana bacci. Ya kiran sallah na biyu mijina na kwance na bacci. A tada iqama mijina na bacci. Liman ya karanta Fatiha ya kai ƙarshe, mamu su ce amin, kamar masallaci zai tsage. Duk mutumin kirki da ke anguwa yana masallaci, a ce ga mijina kwance, dole hankali na tashi. Ya ce to duk mutumin kirki na masallaci, wato ni mutumin banza ne kenan. Ah, to ƙarya ta yi. Ya ce to in ba haka kike nufi ba, me kike nufi?
Sai muka gane bai da gaskiya. Sai muka ce ke tashi ki tafi aji, dan bai kamata mu masa fada a gabanta ba. Amma dai bayan ta tashi shi mu masa wa'azin fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwa. Ai da kake iya tashi ka zo masallaci, ka tashi da dare kai nafila, wata Litinin kai azumi. Ha? In ka har dan uwanka musulmi ka ce assalamu alaikum, kake girmama iyayenka, kake tarbiyyar iyayenka, kake wa annabi salati, kake koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne ya sauƙaƙe maka wannan? Allah ne ya sauƙaƙe maka. Akwai wanda shi in banda saban Allah ba abin da ke da sauƙi. In kana so ka gan shi idan sa a buɗe waral, to ai karta. Kana so ka ga idan sa waral, ɗauko taɗin matan banza. Kana so ka ga idan sa waral, samu shi fim na tsiraici. Kana so ka ga idan sa waral, a je a zauna a majalisa inda za a zagi kowa a yi gulmar wanda aka dama. Kana so ka ga idon sa waral, ɗauko harkar saban Allah. Shi duk abin da ka ɗauko idan dai ba Allah za a saba ba, shi bai jin daɗi. Wannan ya riga ya gama halaka. Ka rinka addu'a Allah ya sauƙaƙe maka yadda za ka rinka aikata ayyuka na ƙwarai. Shine wa an a'amala salihan tardahu wa aslih li fi zurriyyati. Ya Allah, ƴaƴana kuma da na haihu, kamar yadda iyayena suka bani tarbiyya, ban iya tarbiyya su ne kadai sai na samu taimakon ka ya Allah. Ya Allah, ka shigo cikin tarbiyyar ƴaƴana. Ya Allah, ka gyara min ƴaƴana. Kai kana ƙoƙarin biyayya ga Allah, kana addu'a, sai Allah ya karɓi addu'a kan ƴaƴanka su ma su zama na ƙwarai. Amma kai ba ruwanka da Qur'ani, sai Allah rama Nasiru Gondo ya kwararo aya ya dire, ka girgiza kai ka ce to mu dai ba mu yi ba, amma dai Allah ka sa cikin ƴaƴanmu. A ko da baka yi ba, ba Qur'anin daraja, ba Qur'anin muhimmanci, rinka ɗauko shi kana karanta gwargwadon abin da ka samu, ka ce ya Allah ka ga na iya ƙoƙari na, to ka taimake ni kuma ɗana ya zama alarama. Allah sai taimake ka ɗanka ya zama alarama. Shine wa aslihi li fi dhurriyyati. Sai ce inni tubutu ilaika, ya Allah ina tuba zuwa gare ka, wa inni minal muslimin, ya Allah ina cikin masu miƙa wuya zuwa gare ka. Allahumma ja'alna minat ta'ibin, Allahumma ja'alna minat ta'ibin, Allahumma ja'alna minal muslimin, Allahumma ja'alna minal muslimin. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu sun aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Me Allah zai kara musu da shi? Kitamuhu misk wa fi zalika falyatanafasil
ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shi ake a jahiliya. Ku saurara. Allah ya ce kar ku hana su abin da Allah ya ce ku ba su domin ku tafi da sashin rabonsu, alhali ma wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ya ce ku yi zamantakewa da su da kyautatawa. Ku yi zamantakewa da su da kyautatawa. Allah baya so a cuta muku ma. Idan ma an ga wani ɗabi'a a wajenki, Allah ya ce to tuna baya, waiwaye adon tafiya. To ai kuma kina da wani alkhairi jiya. Ba wata macen da za a same ta 100% sai na aljanna. In dai a duniya ne to duk iri ɗaya ne, sai dai wata tafi wata lankwasa. Kila mun fahimta. Ko Madina aka je sai an samo dai mai wannan sinadarin halitta. Allah ya ce ku yi zamantakewa da su da kyautatawa. A jahiliya idan mace tana al'ada, ƙaurace mata ake yi. Al'ada wanda yau kuna yi, da zaran mijin ya samu labari sai ya ƙaurace miki, ko a fita da ke a yi daji da ke sai kin gama. Ku saurara, na ji wata ta ce tabɗija da yanzu ne ba zai yiwu ba kenan. Ku saurara. Amma duka wa'innan Ubangiji ya zo ya ba ku ‘yanci. Kashe ku da ake yi yaba kyauta tukuici, sai Allah ya ce wa idhal man'udati su'ilat.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Yaya? Allah ya ce wa idhal man'udatu su'ilat, idan aka tambayi wanda aka turbude ta da ranta. Allah gwanin bayani. Da Allah farin tambaye ku, da wanda aka turbude da wanda ya turbude waye laifi? Amma sai Allah ya ce in aka tambayi wanda aka turbude ta, in an tambayi wanda ba ta yi laifi ba, yaya wanda ya laifi?
Allah ya ce bi ayyi dhanbin qutilat. Mene kika yi aka kashe ki? Ansan da take bayarwa shine laisa dhanbun qutilat. Wallahi ban yi wani abu ba aka kashe ni, an kashe ni ne bisa zalunci. A suratu Isra'i Allah ya ce wala taqtulu auladukum.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
Sai ya ce Allah ya ce wala taqtulu auladukum khashyata imlaq, kar ku kashe ƴaƴanku dan jin tsoron talauci. Allah ya ce ku saurara ku ji, na hana narzuqukum, wallahi mu ne masu azurtawa. Wallahi yadda kuke son ɗa namiji, wallahi wata ƴa mace ma ta fi ɗa namiji. Allah ya ce sannan wa iyyakum, da ku karan kanku da arzikinku da nasu, wallahi yana wajen mu ne. To amma kun san wani abun mamaki? Wannan jahiliyar har yanzu tana nan. Yanzu sai kuna tattaunawa da maza sai kun yi a hankali. Kai lalacewan mazan yanzu ma ya fi na jahiliya. Jahiliya 'ya'ya mata ne ba sa so. Mu yau haihuwan ne kwata-kwata mazaje ba sa so don jin tsoron talauci. Ku saurara, yau mazaje sun ci ganye har sukan ba da sharaɗi kafin a yi aure. Shi haihuwa ne baya so. Ya faru da wata yarinyan garinmu, ta samu ciki aka zubar, ta samu aka zubar, duk in aka je zubarwa ita take shan wahala, sai jini ya tsinke mata. Yarinya ta bushe ta lalace. Kuma kun san Allah gwani ne, irin wa'inda ba sa son haihuwan Allah ya fi ba su, wanda yake so kuma Allah ya ce a'a. Ku saurara, yarinya ta bushe, da ta samu ciki na gaba ya ce a zubar, ta ce a'a. Da yake ɗan banza ne sai ya ce wai almuslimuna ala shuruɗihim. Wannan sharaɗin ma na me? Na musulunci ne. Musulmai na nan akan sharaɗinsu. Wannan yasa ya banke ta ta gida, ya ƙi zuwa. Da aka turo a tambaye shi me ke faruwa, sai ya ce ai ta san magana. A tambaye ta, bai yi abin shi a ɓoye ba. Iyayenta sun san maganan, bai yi abin sa a ɓoye ba. Ku saurara, wannan ne ita ce bala'i. Ga nan in ka je kemis ka ga maza na ta layi, da ka ga kun yi layi da mutum yana gaban ka, ka ce to bismillah, ya ce a shiga dai, zai karɓi shegiyar. Yana neman maganin hana haihuwa, kuma ya ta kare ke ce afa afa afa, ke kuma ke ce to to to, saboda baki da hankali. Je ki kila kaddara kin haihu da wasu 'ya'yan, to baki sani ba haihuwa kamar ruwan sama ne yayi. Ruwan sama wani sai a fara lafiya lau, tsakiya ya zo da iska, ƙarke ya zo da iska. Wani kuma ya zo da iska, tsakiya lafiya lau, ƙarke lafiya lau. Wani ya zo da iska farko, tsakiya iska, ƙarke lafiya lau. Haka haihuwa yake. Cikin 'ya'yan da kika haifa yanzu je ki, in an ce an zabge, barin tambaye ki, wane ne a ciki limamin juma'a, waye mahaddacin Qur'ani? Baki sani ba. Kila haihuwan na ƙarke a nan ne zaki samu qurrata ayun. To kuma an sa kin kashe, kin datse, wai ke a wurin ki yanzu har a cikin ayyukan Allah akwai wanda zaki sa hannu, wane ke? Ku saurara, wannan ita ce fitina. Ko wanda su kuma 'ya'ya mata ne kwata-kwata ba sa so. Wannan na ga wannan shekaran da matata ta haihu a nan Gamba Sawaba, an shiga da matata aka zo da wata, ana shiga da ita a mintoci ita ta riga mata na haihuwa. Mun fito muna haɗa kayan haihuwa, sai aka ce ita ma matar ta wata haihu. Gaba ɗaya aka fito da su ɗakin haihuwa. To an kawo ta an shiga da ita, sai ga mijinta ya zo direban.
Ya zo a irin doguwan urban ɗin nan, ya yi lodin tattasai za shi Legas. Yana shigowa sai ɗaya daga cikin 'yan uwan mata sai ta ce, kaga mun auna arziki, wallahi ta haihu kuma lafiya lau, kaga maganan aiki babu. Sai ya ce me aka samu? Sai aka ce ya mace. Sai ce ni ina kan tafiya ne, ni ina kan tafiya ne. Sai ya zaro 2,000 kawai sai ya wurga mata, haka ya ma motar nan ki ya fita a guje. Ya tsaya ya kalle ta ma, wallahi ba su ido biyu ba, a ido na aka yi wannan. Ku saurara. An fito da su gaba ɗaya bayan isha'i. Mun shiga ita muka ga tana ta rusa kuka. Sai aka tambaye ta, gashi ta haihu lafiya lau, ga yarinya na bakin naku zarkaɗaɗiya, ina gaya miki. Ku saurara. Sai aka ce me yasa take kuka? Ashe ta tambaya ne ina mijinta, aka ce ya tafi amma ga abin da ya bari. Shine da bakinta take faɗi, ta ce dama ya faɗa, matuƙar ta haifa ya mace to ya iya ta iya sani fa zaman su ya zo ƙarke. Wannan shi take makuka. Da labarin tambaye ku, ita ta ba kanta? Waye bata? Wallahi idan mace ta samu ciki, uban da ya haife ta, uwar da ta haife ta, wanta, ƙaninta, mijin da ya yi cikin, gidan gaba ɗaya ba su san abin da ke cikin ba. Wanda ya sani Allah, Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa wa
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار.
na'am, ya yake
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
bai kare ba sufan.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به
Na'am,
ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
bai kare ba.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Amrullah takbir. Allah ya ce Allahu ya alamu ma tahmilu kullu untha. Allah shine mafi sanin abin da dukkan mai ciki ta kunsa. Namiji ne, mace ne, fari ne, baki, dogo, gajere, wada, wallahi Allah shi ya sani. Wa ma tagizul arham, Ubangiji shi ya san abin da mahaifa ke tauyewa. Wani cikin ana sa ran wata 9, wata 2 sai Allah ya ce ya zube. Wani wata 3, wani 4, wani 5, wani 6, wani 7 ne. Allah ya ce wa ma tazdad, Allah shi ya san abin da mahaifa ke karawa. Wani cikin ana sa ran a haife shi wata 9 da kwana 9, sai ya kai wata 10. Tun ana ta shanya wata sai a ce wata 11. Ana nan ana nan sai a ce wata 12, yanzu Shekarau suna wani gwamna a Kano. Ku saurara. Ana nan ana nan sai ka ji ana shekara 2, wani ma sai shekara 4. Tun ana Shekarau sai a rinka da ɗau. Bata san ran da za ta haife shi ba, bata san me ta kunsa ba. Allah ya ce wa kulli shay'in indahu bi miqdar, dukkan komai a wurin Allah wallahi yana tafiya da kadarawan Allah ne. Ashe za ku iya gane mutumin da bai yadda ya karɓi kyautan Allah ba, namiji ko mace, bai yadda da mai kaddara ba, wanda bai yadda da kaddara ba dan wuta ne. Innal mujrimina fi dhalalin was'ur.
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Na'am,
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
na'am, inna
إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
sai ya ce Allah ya ce innal mujrimina fi dalalin was'ur, lalle masu laifi suna cikin bata da hauka. Allah ya ce yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim me mutu zuqu massasaqar. Allah ya ce ranar da za su wayi gari a cikin wuta, A cikin wuta ana ci ana buga fuskokinsu ana cewa ku ɗanɗani wutar saƙar. Me ya ja musu wannan? Inna kulli shay'in khalaqnahu bi qadar. Dukkan komai Allah ya ce mun halitta shi ne da ƙaddaran. Wa ma amruna illa wahidatin kalamhi bil basar. Umarnin mu kwara ɗaya ne, yanda Allah ya halitta sama da kalman kun fa yakun, wallahi haka ya halitta sauro da kalman kun, ba wai gajiyawa Allah yake yi ba. Wannan ita ce bala'in da yake faruwa. Wani malamin mu na ba mu labarin wani Alhaji, shi ma matan shi ta haifan mishi mata uku jere. Ran da ta samu cikin na huɗu aka ce da daddare sai ya siyo bulala. Tana bacci sai ya tashe ta. Ku saurara. Da ya tashe ta sai ya ce, hajiya, wai wannan auren da muka yi auren soyayya ne ko na ƙiyayya? Ta ce auren soyayya ne. Alhaji me ya faru? Ya ce ato ni dai kam inda na soyayya ne, ai ni na ga tun da kika shigo gidan nan duk abin da nake miki wanda yake faranta ranki ne, ni kuma ban samu wannan ba. Ta ce to me ya faru? Me ya faru? Shi to kin dai shigo cikin gidan nan kika haifi wance, na zura miki ido haka in gani ko kina da hankali. Da kika sake kunsa cikin kika sake sako irinta, to na ga abin naki bai dace a yi miki shiru ba. To kin ga wannan cikin ban yadda da akuta ba, wallahi kin ga bulala. Idan kika zaro min ƴa mace zari, kika zaro min ita, wallahi sai na zaro bulalan na haka zan shimfiɗa miki ita. Hankalinta ya tashi. Saboda galibi waɗanda suke sa irin wannan sharuɗa, ku yadda ku ma karan kanku wallahi kun hau motan kwaɗayi ne, dole ku sauka a tashan wahala. Galibi abin da ke sababar da haka kenan. Hankalinta ya tashi, tana addu'a tana Alhaji zai wulaƙanta ni, ya Allah ka bani ɗa namiji. Da ta tashi haihuwa kuwa sai Allah ya bata ɗa namiji. Alhaji yana kasuwa aka je aka faɗa mishi hajiya ta sauka, ya ce ba ta sauka ba, me aka samu? Me aka samu? Ku saurara. Aka ce an samu ɗa namiji, ya ce hehehe dama ƙyale ta ake yi. Ku saurara, dama ƙyale ta ake yi. Wannan ita ce fitina. Wallahi ku yi lissafin auren da suke mutuwa yanzu, galibi sai ka ji da wannan a ciki. Ya nemi ta sha magani taƙi, ko sati ɗaya ba a yi ba. Mun yi karo da matsala irin wannan. Auren bai wuce wata 5 ba. A wata 5 ɗin nan an samu ciki sau biyu kuma duk an zubar. Yanzu na uku ta ce ba zai yiwu ba. Ku saurara. Kuma ke za a yi matsiya, ko ba haka ne ba? Idan ya zo ya ce a sha, ki ce to na yadda. Yanzu in kana son in sha wannan, to kai me za ka sha, ina naka? In ya ce a, ki ce to shikenan zan sha wannan, ni kuma za a kira wanzami, kai kuma ya maka dandaka, ya maka taure. Da a rasa. A to zai kai ki ya baro nan gaba, in ya buƙaci ya aurensa, in ya buƙaci yaya zai yi me? Zai yi aure, ya kai ki ya baro. Mata ku shiga taitayinku. Akwai hikima da yasa Allah ya yi maza ya yi me, ya yi mata. Wannan ni'ima Allah ya yi muku. Gado da ba a baku, sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce a baku. Lirrijali nasibun.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان وللنساء نصيب.
Maimaita ayan nan.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب.
Na'am.
وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Sai ya ce Allah ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun. Allah ya ce maza suna da rabo cikin abin da iyayensu suka kwanta suka mutu, namiji ko mace ko kuma makusanta.
Allah ya ce irin wannan rabon shi ma walin nisa'u nasibun, su ma mata suna da wannan rabon cikin abin da iyayen suka kwanta suka mutu suka bari ko makusantansu. Sai Allah ya ce mimma qalla minhum aw kathur, kaɗan ne ko mai yawa, in dai aka ce gashi mijinki ya babanki ya kwanta ya mutu, sannan kuma ga iya gaki ga ƙaninki ko wanki, wallahi sai kin ci shi ma sai ya ci, sai dai a wurin rabon ne lizzakari mithil hadhil unsayi. Kin ga da ba a baki, yanzu Allah ya kwato miki ya ce a baki abinki. Ku saurara, al'ada da idan kina yi za a kore ki a fidda ki ko mijin ya ƙaurace miki, da musulunci ya zo sai Allah ya ba da ‘yanci, ya ce a tabbatar da ke ki zauna inda kike. Yas'alunaka anil mahid.
يسألونك عن المحيض.
Na'am. Qul huwa adhan.
قل هو أذى
Haka yake.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض.
Na'am.
ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Sai ya ce
فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله.
Na'am. Inna Allah yuhibbu tawwabin.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayanka akan jinin haida. Sai Allah ya ce da su qul huwa adhan, shi jinin ne kazanta. To amma ya za a yi da mata? Allah ya ce ku nisanci mata lokacin da suke cikin haida din. Wala taqrabuhunna, kar ku kusance su da jima'i har sai lokacin da suka yi tsarki. Amma lokacin da take al'adan fa, ku kwanta gado ɗaya da ita, ku aikata dukkan komai abinda ba za a yi ba jima'i. Don Allah an baki yanci ko ba baki yanci ba? Ku saurara, wannan shine halin da kuka tsinci kai kaɗan daga ciki. Amma Allah ya zo ya muku wasu kyauta. Na daga cikin kyautan da Allah ya muku, sai ya ɗaga darajanku a gidan addinin musulunci. Sai Allah ya tsara duk wani abin da ya ɗibiya ma ɗa namiji na shika-shikan musulunci, ita ma mace an ɗibiya mata. Sai Allah ya raba da ke. Allah ya ce inda za ki aiki, namiji ya aiki, in dukkanku aka ce kin tsarkake niyya, shi bai tsarkake niyya ba, wallahi ke kika fi shi ma a wurin Allah. Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة.
Na'am.
ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw untha, wanda ya aikata aiki na kware, sai Allah ya ce namiji ne ko mace. Allahu akbar. Sai Allah ya raba. Inda za ki yi imani a matsayinki na ya mace, mijinki bai yi imani ba, ke Allah zai ɗaga sai ya watsar da shi. Inda za ki tsayi ki sallah, mijinki bai sallah ba, kin wuce kin tafi kusa da Allah, shi yana baya. Haka duka shika-shikan musulunci. Shi yasa idan kuna karanta tarihin musulunci sai ku ga duk inda aka zo da wani bajinta ga ɗa namiji, wallahi in ka laluba tarihi sai ka zaro ya mace. Ku ɗauki misali, in ana maganan a cikin sahabbai, in ana maganan wanda ya ba annabi kariya, babu kaman Abubakar Siddiq. Manzon Allah ya ce Abubakar khairin nasi illa an yakuna nabiya. Abubakar ya fi kowane mutum, wanda kawai ya fi Abubakar sai dai annabin Abubakar. Wallahi in ka ɗebe annabawa a farkon duniya gaba ɗaya, ka ɗebe tun daga kan annabi Adam zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a yi mai darajar Sayyidina Abubakar ba. Ji yadda ya ɗibi dukiyarsa ya ba manzon Allah, ji yadda shi ya fara imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu yadda aka ɗauko magana Abubakar, ana lalubawa sai a ce ga Nana Khadija.
Mace ce. Ita a ɗakinta ne ma bishiyar tauhidin aƙidan nan da yau babu wanda zai je gaban Allah ba ta su daidaita da Allah. Wannan aƙidan a ɗakinta aka shuka bishiyar aƙidan, a ɗakinta ta girma, a ɗakinta ta yi ‘ya'ya, a ɗakinta aka fara tsinka, a ɗakinta, a ɗakinta, a ɗakinta. Ɗakin na na Khadija. Haka ta shiga ɗiban dukiyar tana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun kafin wahayi manzon Allah zai je kogon Hira ya kwana 3, wani lokaci ya sati, wani lokaci ya wata, ba wani ba inda yake ci ya sha sai a salkan Khadija. Ku saurara, wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai manta da ita ba. Nana Aisha ta ce, duk matan manzon Allah ba matan da nake kishi da ita irin Khadija, kuma idanta bai ganta ba, ma'ana ba su zauna tare ba. Aka ce me yasa? Ta ce li kathrati dhikraha sallallahu alaihi wasallam, yawan ambatanta da annabi yake yi. Ku saurara, kaga an ambaci namiji kuma an ambaci me? An ambaci mace. Idan ka zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu manzon Allah yana tsaye da sallah da maza da mata. Manzon Allah ya ce mafi alkhairin sahu ga ɗa namiji sahun gaba, mafi sharrin sahu ga ɗa namiji sahun baya, saboda za su haɗu da wa? Da mace. Mafi alkhairin sahu ga ya mace ya ce sahun baya, mafi sharrin sahu ga ya mace mai sahun gaba. A duniyar sallah an raba, an ba namiji, an ba wa, an ba mace. Idan kuka tsallaka aka zo yin hijira, sahabbai sun dinga yin hijira a ɓoye.